Ga ta nan, ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani gari akwai wani mutum mai suna Alhaji Sallau. Alhaji Sallau ya kasance mutum ne mai girman kai da kuma izza. Sannan kuma Alhaji Sallau ya kasance ba abin da ya tsana a rayuwarsa kamar talaka. Kwata-kwata ba sa haɗa hanya da talaka. Ya kasance yana wulaƙanta talaka a duk lokacin da ya gamu da shi. Alhaji Sallau ya kasance yana da ‘'ya'yansa guda uku mata. Babbar ‘yarsa ita ce Abida, sai ta biyun Samira, sannan kuma ta ukun Yusra. Ya kasance babbar ‘yar Alhaji Sallau wato Abida ta kammala karatunta na sakandare, ta inda su kuma ƙannenta Samira da Yusra a lokacin ma aka sa su a makaranta. Mahaifinta Alhaji Sallau ya umarce ta da ta tafi jami'a ta yi karatu, amma sai ina Abida sai ta nuna wa mahaifinta ita ta fi so ta yi aure. Babu yanda Alhaji Sallau ya iya, sai ya ce da ita, to shi kenan ta kawo wanda za ta aura, amma fa ta tabbatar ba ta kawo masa talaka ba, domin ba zai taɓa aura wa jininsa talaka ba, ba zai taɓa yiwuwa ya haɗa jini da talaka ba, domin bai gaje shi ba, sannan kuma ba zai tafi ya bar shi ba. Saurayin Abida ya kasance ba wani ba ne ba, face mai gyaran babura. Ya kasance abin da Tsalha ma zai ci wahala yake yi masa, domin ɗan kuɗin da ake bashi na gyaran babur ba wani yawa ne da shi ba. Da ma gyaran motoci ike to da da sauƙi. Shi kansa da ƙyar yake iya riƙe kansa, bare kuma ya riƙe Abida. Amma haka nan idanun Abida suka rufe, ta ce ita fa sam babu wanda za ta aura, sai dai bayan Ɗalha babu wanda za ta yarda ta aura, domin tana matuƙar ƙaunar Ɗalha. Duk yanda za a gaya mata a kan Ɗalha, to ko da ƙawayenta ne yanzun nan za su ɓata. Ya kasance Abida a shirye take da ta rabu da kowa a kan Tsalha. Ko lokacin da ta ji mahaifinta ya yi mata maganar kada ta kawo masa talaka domin ba zai haɗa jini da talauci ba, sai a ranta take cewa, ka kwantar da hankalinka baba, talauci kan ka riga ka gamu da shi, dan babu wanda zai hana ni auren Tsalha. Sai ya kasance Tsalha ya zo ya gana da Alhaji Sallau. Tun da ganin shi Alhaji Sallau ya tabbatar da cewar tabbas wannan ba ma talaka ba ne ba, matsiyaci ne. Domin duk talaucinka a ce za ka zo ka ga mahaifin matar da za ka aura, ka ƙurƙura ko da kuwa shadda ce leda a ce ka siya ka ɗinka ka saka. Amma babu ruwan Tsalha, haka nan ya zo da kayan shi duk abin baƙin mai a jiki. Gashi wani lokacin ma wasu wani gurin ma duk ya yayyage, kace-kace da shi, ƙafa fururu, fuska fururu. Haka nan ya taho gurin Alhaji Tsalha da nufin wai ya nemi auren ‘yarsa. Shi daman ba wani son Abida yake yi ba, kawai dai yana kwaɗayin kuɗin mahaifinta ne. So yake yi ya yi auren jari, ta inda idan ya auri mahaifinta to zai ba shi jari mai kauri, hakan zai sa ya tada komaɗarsa. Wannan shi ne dalilin zuwansa gurin Abida, ba wai don ya mata son tsakani da Allah ba. Da Alhaji Sallau ya gama yi wa Sallau kallon ɗaiɗaya, ya gama ƙare masa kallo, sai ya ce da shi, ka ga malam, kama hanyar ka tafi, ‘yata ba ajin aurenka ba ce ba, idan kuma ba za ka fita ba, za ka tsaya yin wasu maganganu, to zan sa masu gadi su yi min waje da kai. Alhaji Sallau ya tashi ya yi tafiyarsa, ya bar Tsalha shi kaɗai a gurin nan yana tunani. Bayan ya ci mutuncin Tsalha, yana zaune yana hutawa, sai ga Abida nan ta fito. Nan fa ta tsuguna tana kuka take cewa da shi, wallahi baba, ka yi haƙuri kawai ka aura mini Tsalha, shi ne samun lafiyan kowa a gidan nan, domin ba zan taɓa rayuwa da wani a duniya ba idan ba Tsalha ba. Ina matuƙar ƙaunar shi, kawai a yi haƙuri a aura mini shi, tunda dai ni na ce na ji na gani, to zan zauna da shi a haka. Alhaji Sallau ya daka wa Abida tsawa, sannan ya ce ta tashi ta bashi guri. Wannan maganar ba abu ne mai yiwuwa ba, tabbas ba zai taɓa yiwuwa ya haɗa jini da talaka ba.
Shi wannan saurayin ma da ta kawo ya fi ƙarfin a kirawo shi da talaka, sai dai a kirawo shi da matsiyaci. Ba zai taɓa yiwuwa ya aura wa ‘yarsa shi ba. Bayan haka sai ya kasance Abida ta ƙi ci ta ƙi sha, ta ƙi ta yi komai, ko da ta fito waje ma ta ɗan sha iska ta ƙi. Kullum ta kulle kanta a ɗaki, kullum sai faman kuka take yi. Hakan ya damu mahaifiyarsu, wato Hajiya Gambo, domin tana matuƙar ƙaunar Abida. Duk cikin ‘ya'yanta babu wacce take so kamar Abida. Hakan ya sa ta shiga matsananciyar damuwa, take sanar da Alhaji Sallau halin da ake ciki. Ga Abida nan fa ta ƙi ci ta ƙi sha, ta ƙi ma ta fito su ɗan yi wasa da ‘yan uwanta. Sai Alhaji Sallau ya ce da ita, ƙyale mashirmaciya, za ma ta ci ne, ita yunwa ai ba a yi mata lahaula. Idan ta ji cikinta ya rarake, za ta fito da kanta ta nemi abincin ta zuba ta ci. Ki yi biris da ita kawai, ki nuna mata biki damu ba. Hakan ko aka yi. Iyayen Abida suka yi biris da ita, tamkar ba su damu da halin da take ciki ba. Sai ya kasance Abida har ta yi sati guda ba ta kai komai bakinta ba. Ta yi wani irin rama, ta yi baƙi domin ko wanka ma ba ta yi. Wannan dalilin ne ya sa ran Alhaji Sallau ya yi matuƙar ɓaci, sannan kuma Alhaji Sallau ya yi matuƙar fusata, sai ya ce da ɗiyar tashi, ya amince zai aura mata wancan matsiyacin, amma fa da sharaɗi. Sai ta ce ta amince ko menene za ta yarda. Sai ya ce da ita, idan har na aura miki shi, to ba zai yiwu ba kuma ko daidai da taliya salli ɗaya daga gidana a kai miki gidanki don ku ci abinci. Sannan kuma idan har na riga na aura miki shi, babu ni babu ke har abada, ba za ki sake tako wannan gidan ba, sannan duk matsalar da za ki shiga ke da mijinki babu ni a ciki. Kin amince da wannan? Sai Abida ta ce da mahaifinta, ƙwarai kuwa baba, na amince, in dai za ka aura mini Tsalha, to ko menene zan iya yi. Bayan an yi auren Abida da kuma mijinta Tsalha, sai ya kasance Tsalha kwata-kwata baya iya riƙe ta, domin kuwa ko kaza aure ma Tsalha bai iya siyowa ba, sai wani yaɗin tsire da ya samu abokanan shi suka ɗan harhaɗa masa mai 200 mai ₦100, ya samu ya siyo wa Abida. Amma Abida kwata-kwata bata ji haushi ba, saboda ba wai abin take so ba, shi kanshi Tsalhan shi take so, ba wai abin hannun shi ba. Washe gari da safe sai ya kasance da Abida da Tsalha da kwaki suka karya, amma kwakin da siga. Da rana kuwa da ta yi, sai ya kasance Tsalha da ƙyar ya garganda, ije isiyo musu shinkafa da wake suka ci. Da dare kuwa iyi, sai cewa yayi da ita, kin ga fa Abida, ba ni da ko sisi a jikina, sai dai ki ɗauko ragowar sauran garin kwakin nan, ki jiƙa mana mu sha, amma fa ki sani babu siga, sai dai mu sha haka. Abida ta ce babu komai mai gida. Ta tashi ta je ta jiƙa wannan garin kwakin, suka sha cikin farin ciki, ita da mijinta Tsalha. Saɓanin da da Abida sai dai ta bada umarnin abin da za ta ci, nama, kifi, kaji, sai wanda ta zaɓa, sannan za ta sa ma'aikatan gidansu su dafa mata. Amma yau soyayya ita ta sa ta take cikin wannan halin, kuma ba tare da ta damu ba, ita dai kawai mijinta take so. Washe gari bayan sun tashi daga bacci, sai ya kasance Tsalha yana ta muzurai, sai ya ce da Abida, kin ga Abida, rabon da a kawo mini gyaran babur na fi sati, ba ni da ko sisi, amma ina jin ba za a rasa ɗan kuɗi a gurinki ba, to don Allah ki kawo na je na sama mana abin da za mu ci. Sai Abida ta ce da shi, ba ni da kuɗi domin babana bai bani ko sisi ba, amma sai dai akwai yarurruka na waɗanda na zo da su, waɗanda mahaifina ya siya min. Allah bai sa ya tuna da su ya ƙwace ba. Sai dai su zan ɗauko ka siyar ka siyo mana abin da za mu ci, in ya so sauran kuɗin sai ka ja jari. Nan da nan Tsalha ya washe baki, ya zauna yana ta murna yana kuma farin ciki. Ya karɓi kuɗin nan na Abida. Ya je ya siyar da gwal ɗin nan, ya siyar da shi naira mai dukan ₦500,000. Bayan ya siyar da shi, ya je ya siyo musu abinci har da nama, suka ci suka ƙoshi.
Sai dai kuma ya kasance Tsalha matacciyar zuciya gare shi, domin sam bai san yadda zai yi ya nemi kuɗi ba. Shi kawai burin shi shine a bashi. Ya riga ya kashe zuciyarsa. Sai ya kasance kwata-kwata bai nemi wata sana'a da wannan sauran kuɗin na Abida ba. Kullum zara suke suna ci, suna kuma sauran uzurorinsu na rayuwa. Kafin ka ce meye wannan har kuɗin ya ƙare, ko wata ba a yi ba, har sun cinye kuɗin. Sannan kuma sai ya kasance babu wani sauran abin da ya rage wa Abida. Sai suka rasa yanda za su yi, ga wata matsananciyar yunwa da suke ji. Sannan ga Abida tana ta fama da amai da kuma jiri da kuma rashin ƙwari. Ta rasa me yake mata daɗi, domin ko ruwa ta sha ɗacinsa take ji. Kawai lemo ne take iya shan shi ta ji bakinta ya mata daɗi. To kuma ga shi yanzu abin da za su ci ma wahala yake musu, wa yake ta wani lemo? Hakan ya sa Abida ta fara ɗaga kayan ɗakinta tana ba wa Sallau yana siyarwa. Idan Tsalha ya siyar sai ya siyo musu abinci. Sai ya kasance komai na ɗakin Abida sai da ya ƙare, ba ta da ko da katifar da za ta kwanta a kai, sai dai a kan tabarma take kwanciya. Ga wani matsanancin laulayin ciki da take fama da shi. Da ƙyar ta samu ta je asibiti aka tabbatar mata da cewar tana da juna biyu. Ko da ta dawo gida sai Tsalha ya lakaɗa mata dukan jaki, sannan ya ce ya sake ta, ya yi mata saki uku, ta yi tafiyarta, domin ta sani shi fa ba zai taɓa iya ya ciyar da ƙatuwa sannan kuma ya ciyar da ‘ya'yanta ba. Shi bai aure ta don su haihu ba, ita ɗin ma da yaya ike ci da ita, bare kuma har a ce ta haihu. Sai ya kasance Abida ta sha kuka sosai kamar ranta zai fita. Ta kuma yi nadamar da bata taɓa yi a rayuwarta ba. Ta gwammaci ta bar iyayenta, ta bar danginta, ta bar ‘yan uwanta, ta bar komi nata saboda ta rayu da Tsalha. Amma a ƙarshe wannan sakamakon za ta samu daga gare shi. Ta haɗa kayanta ta tafi, ta rasa inda za ta je. Tana tafe tana kuka tana tunani, domin in ta je gurin mahaifinta to fa ba zai taɓa karɓar ta ba. Sannan kuma ita bata san yadda za ta yi ba. Hakan ya sa Abida ta fara kwana a gefen titi. Ga sanyi, ga sauro, amma babu yanda za ta yi, domin mahaifinta ya rantse masa da cewar in har ta zo inda yake, to tabbas sai ya kashe ta. Wannan dalilin ne ya sa ta san mahaifinta da baƙar zuciya, ko da bai kashe ta ba, to zai iya ya kakkarya ta ta inda ba za ta moru ba. Hakan ya sa ta kasa zuwa inda suke. Kullum sai dai ta fara yin bara. Hakanan Abida take ganin wulaƙanci iri-iri. Don ma ba ta da lafiyar da za ta nemi kuɗi, shi ya sa ta fara yin bara. Domin Abida mace ce jajirtacciya, sannan kuma sam ba ta da matacciyar zuciya. Ana cikin haka ne sai Abida ta samu wata mai saida abinci. Sai ta roƙe ta don Allah ta ɗauke ta ta riƙa mata aiki, sannan ta bar ta ta riƙa kwana a cikin wannan gidan abincin nata domin ba ta da inda za ta kwana. Matar ta amince wa Abida ta ba ta aikin wanke-wanke da kuma gyaran kicin, sannan ta ɗan rinƙa taya ta ɗan yanke-yanke da ‘yan abubuwan da ba za a rasa ba. Hakan ko aka yi. Abida tana taimakawa matar nan cikin jin daɗi. Nan da nan Abida ta tara kuɗaɗe masu yawa, sai ta samu ta kama haya, sannan sai ta fara siyar da wainar fulawa da awara da kuma doya da ƙwai. Ya kasance Abida tana tsaftace abincin da take yi, sannan kuma yana da matuƙar daɗi. Wannan dalilin ne ya sa daga ko'ina ake zuwa a ci domin a ci waina da kuma awara sannan kuma da doyar Abida. Sai ya kasance mutane suna matuƙar jin daɗin doyar Abida da kuma wainarta. Hakan ya sa kankace meye wannan Abida ta yi kuɗi sosai, sai ya kasance ta buɗe ƙatoton restaurant nata na kanta, inda take siyar da kayan abinci na gargajiya, tuwon dawa da miyar kuka da man shanu, sannan kuma take sai da dukkanin wasu kayan su burabusko, su amala da kuma sauran kayayyakin abinci na gargajiya. Hakan ya sa Abida ta ƙara shahara, sannan kuma bata bar wainar fulawarta da awara da doya da take yi ba.
Hakan ya sa mutane da yawa 'yan kasuwa duk restaurant ɗin Abida suke zuwa su ci abinci. Sai ya kasance kwanan nan Abida ta fara fama da wani ciwon ciki matsananci. Ko da ta je asibiti sai aka tabbatar mata da cewar ciki ne da ita. Ta san da cewar a kwanakin baya an ce mata tana da ciki, amma ta yi tunanin cewar cikin ma ya tafi ne, domin ita ya ci a ce ta haihu yanzu, don yanzu kimanin shekara 2.5 kenan da ce mata tana da ciki. Bata san cewar cikin nata kwanciya ya yi ba. Bayan wata 9 kuwa sai ya kasance Abida ta haifo kyawawan 'ya'yanta maza guda uku. Abida ta yi farin ciki sosai, sannan ta gode wa Allah da ya azurta ta da wannan baiwar, ta sami kyawawan 'ya'yanta guda uku. Hakan ya sa ta rene su, sannan ta yi musu tarbiyya yadda ya kamata, sannan ta ba su ilimi, domin makarantar da suka yi mai matuƙar tsada ce. Hakan ya sa suka zama yara masu basira, domin ko a makaranta da boko da islamiyya duka na ɗaya suke zuwa. Wannan abin ya yi matuƙar faranta wa Abida rai, domin ko kallon 'ya'yanta ta yi sai ta ji kowane baƙin ciki da damuwa duk ya tafi. Bayan 'ya'yan Abida sun gama karatunsu, sai ya kasance ɗaya babban daga cikinsu ya mallaki ƙaton kamfani, kamfanin da yake sarrafa shinkafa. Ɗayan kuma yana da kamfanin taliya da mai da kuma sauran kayayyakin abinci. Sai kuma ɗayan ɗan autansu kenan, shi kuma sai ya kasance yana da ƙatoton gidajen mai. Wannan dalilin ne ya sa arzikin Abida ya ƙara yalwata, domin kuwa dukiyar mahaifinsa ba ta kai rabi-rabin kimanin dukiyar ɗaya daga cikin 'ya'yansa ba, bare kuma ita tata dukiyar. Wannan dalilin ne ya sa Abida take matuƙar farin ciki. Wata rana Abida tana cikin farfajiyar gidanta tana ɗan motsa jiki, sai ga kiran mahaifiyarta ya shigo. Sai mahaifiyarta take cewa da ita, "Yau ne ranar da za a ɗaura wa 'yar autarku aure. Yusra, ya kamata a ce kin halarta." Sai ya kasance Abida ta cika da farin ciki, sai ta ce da mahaifiyar tata, "In Allah ya yarda mama, za mu zo, ni da jikokinki guda uku." Nan da nan Abida ta kirawo 'ya'yanta guda uku, ta sanar da su cewar maza-maza su zo da yamma, za su je wani biki na ƙanwar mahaifiyarsu. Sai suka ce da ita, "To shi kenan mama, babu komai, amma muna fatan kaka ba zai miki komai ba, domin kin ba mu labarin cewar kaka ya ce baya so ya ganki." Sai ta ce da ita, ce da su, "Kada ku dami yaran kirki, kakanku da kanshi ice a kirawo mu mu zo, ya riga ya huce da fushin da yake yi da ni." Suka ji daɗi, sannan suka ce wa mahaifiyar tasu, shi kenan za su zo da yamma. Ya kasance suna matuƙar yi wa mahaifiyarsu biyayya, kwata-kwata ba sa taɓa sakewa su saɓa mata. Ya kasance Abida ba ta so ta san da cewar ‘yan uwanta su san da cewar ita ɗin yanzu attajira ce. Wannan dalilin ne ya sa ta tsayar da motar da za ta kai ta gurin bikin. Bayan ya tsaya, dama ba ta sa wasu kaya masu tsada ba, sannan masu take mata baya, duk ta ce su jira ta a cikin mota, ta yi tafiyarta ita kaɗai. Tana zuwa gurin bikin nan kuwa, sai gashi an fara ɗan ƙananun maganganu. Nan da nan mahaifinta tunda ya ci karo da ita, sai yake cewa a ransa, "Cabɗijan, me kuma ya kawo min wannan matsiyaciyar gidana? Cabɗijan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan aure ya zo da rashin sa'a, wannan kucakar ce ta zo?" Haka nan sauran 'yan uwan nata duk suka fara cece-kuce. Ya kasance mahaifiyarta ita kaɗai ce take son ta, sannan kuma ita kaɗai ce take ƙaunarta. Tun da ta je gurin bikin, sai ya kasance sai dariya ake mata, ana yi mata wani kallo, ana nunnuna ta. Sai ya kasance 'yan uwanta guda biyu, da Samira wacce take da 'ya'ya guda biyu 'yan ƙananu a halin yanzu, da kuma wacce ake wa aure wato Yusra. Sai suka zo suka fara cewa da ita, "Ke kin ga, ga aiki can a kicin na wanke-wanke, dama kin saba da shi, domin an ba mu labarin cewar bayan mijinki ya sake ki, wanke-wanke kika koma yi, saboda haka mu ma ga namu wanke-wanken can, sai ki je ki yi. In kina so a biya ki, sai a biya ki, idan kuma kyauta kike so a yi miki, Sai a baki ki yi. Suka sheƙe da dariya suka shiga harkarsu. Sai Abida ta ce da ‘'yan uwan nata, babu komai, amma ya kamata a ce kuna girmama ni a matsayina ta babbar yayarku. Kar ku manta ciki ɗaya muke da ku, don ba mu shaƙu da ku ba, ba hakan ne yake sawa za ku wulaƙanta ni ba, ko kuma don ba ni da arziki ku cire ni daga cikin rayuwarku ba. Ni ina son ku, kawai dai ba yanda zan yi ne in zo inda kuke, kun ga sharaɗin da mahaifinmu ya ɗora mini. Amma ku yi haƙuri, don Allah ku daina mini wannan abin. Sai suka yi mata tsaki suka yi tafiyarsu. Ta je tana ta aiki a kicin. Bayan ta fito an fara yin shagalin biki. Sai ya kasance sun zo sun fara mata magana. Sai ya kasance Samira tana cewa da ita, kin ga malama, don Allah ki ɓoye kanki, za mu yi baƙi na fitar kunya, manyan mutane, masu kuɗi, masu faɗa a ji, kada su ganki don Allah ki kunyata mu. Ba za mu so a ce ke wai ‘'yar uwarmu ce ciki ɗaya ba, gaskiya za ki ɓata mana sunan ahali, don Allah ki tafi ki ɓoye kanki. Sai ya kasance Abida ta fara ƙwalla, sai ta fara cewa da su, haba don Allah, kar ku manta fa da ni da ku ba mu da bambanci, cikinmu ɗaya. Sai suka daka mata tsawa, kin ga malama dakata, kar ki ƙara cewa mu da ke iri ɗaya ne, domin tun a nan ma Allah ya bambanta mu. Biki ga kayan da yake jikinmu ba, kalli fa tsumman kayan da yake jikinki. Saboda haka kar ki ƙara haɗa kanki da mu, ki kama gabanki, don mu da ke sam ba za mu taɓa zama ɗaya ba. Sai Abida ta samu guri ta ɗan zauna a rakaɗe, tana ta ‘yan kalle-kallenta. Ba ta yi aune ba, kawai sai ta ji ga Samira nan ta watsa mata wani abinci mai zafi a jikinta. Nan da nan Abida ta tashi cikin wannan zafin abincin, ta wanka wa Samira mari, sai ta ce da ita, ku dakata, don me yasa kuke mun wannan wulaƙancin? Ta ce da su, shin kun san wace ce take da mallakin Abida Restaurant? To Abida Restaurant, restaurant ɗina ne, sannan kuma kamfanin shinkafa na 'yan uku na 'ya'yana ne, sannan kamfanin fulawa na 'yan uku shi ma na 'ya'yana ne, sannan gidan man 'yan uku dukansu na 'ya'yana ne. Dukkaninku nan babu wanda ya kai ni arziki, saboda haka ba zan ɗau wannan wulaƙancin ba. Bari ku ji in gaya muku, gaba ɗayanku ba ku da arzikin da nake da shi. Ku kuka ɗauki arziki wani abu, sannan ku kuka ɗauki dukiya wani abu. Ni na ɗauka zumunci, mutunci da kuma ƙauna ta fi dukkanin wani tarin dukiya da kuke alfahari da shi. Sai suka ƙara sheƙe mata da dariya. Sai suka ce, eh lalle talauci ya nemi ya zautar da ke. Ke kin isa ki zama mai aikin kamfanin 'yan uku ma, bare kuma ki ce wai mallakin 'ya'yanki ne, sannan kuma da restaurant ɗin Abida, gaskiya kin ji sanyin guri. Sai suka fara yin dariya, suna ƙara raina 'yar uwar tasu. Ana cikin haka ne sai suka ji ƙarar wasu manya-manyan motoci sun kai guda 5 zuwa 10 ma, suna ta fakin a ƙofar gidan. Ko da suka fita sai suka ga wasu yara 'yan uku sun fito ana take musu baya. Ko da suka ƙarasa gurin sai suke tambayar kansu shin wa'annan 'ya'yan wane ne? Sai kawai suka ga yaran sun tafi gurin Abida sun rungume ta suna ce mata mama. Nan da nan gabaki ɗayansu suka saki baki suna mamaki, shin abin da Abida ta faɗa dama da gaske ne? O ikon Allah! Sai suka fara cewa da ita, don Allah ki yi haƙuri ‘yar uwarmu, ki gafarce mu, wallahi ba mu taɓa zaton cewar da gaske kike kamfaninki ne ba, sannan ‘ya'yanki ne ba. Saboda abin da mamaki, mijinki fa wanda ya sake ki yakan zo nan ya mana maula sai mu kore shi, amma ya za a yi a ce wai ku ne kuka yi wannan uban arzikin haka? Gaskiya abin da mamaki. Don muna jin labarin restaurant ɗin Abida da kuma kamfanonin da kika faɗa waɗanda suke garin Shuwa. Don ko a nan garin Magarya babu kamfani babba irin kamfanin da yake garin Shuwa. Gaskiya mun yi mamaki. Don Allah ki yi haƙuri ki yafe mana, komai ya wuce. Sai Abida ta ce da su, kun bani mamaki, watakan ku tarin dukiya ita ce mutunci da kuma daraja a gurinku, kuna manta sadaukarwa da kuma ƙauna sannan kuma da zumunci. Ni sam ban damu da wata tarin dukiya ba, kun fiye mini ita muhimmanci, amma ku kun nuna cewar ni ba komai bace ba tunda ba ni da kuɗi. Sai kallo ya koma kan Abida da kuma 'ya'yanta a maimakon a kalli amarya. Sai ya kasance Yusra ma ta taso, ta tsuguna ta nemi da Abida ta yafe mata, sannan su koma da zumuntarsu kamar yadda suka saba a baya. Sai Abida ta ce ta yafe su. Ana cikin haka ne sai ga mahaifin Abida ya shigo. Shi ma ya nemi gafarar Abida da ta yafe masa. Sai yake cewa da ita, ki yi haƙuri ‘'ya'yata, a yanzun kan na tabbatar da cewar tabbas arziki na Allah ne, sannan kuma Allah yana azurta dukkanin wanda ya so. Ba wai don mutum ba shi da shi a baya ba, shi yake nufin ba zai iya yi a gaba ba. Jajircewa da kuma rashin mutuwar zuciya shi ne yake sa ɗan adam ya yi nasara a rayuwa. Sannan kuma na yarda da cewar shi fa talaka ba abun gudu ba ne ba. Amma duk da haka na jiye miki takaicin auren wancan sakaran da kika yi. Sai Abida ita ma ta nemi gafarar mahaifinta a bisa bijire mashin da ta yi, domin kuwa ta gani tun kafin ta je ko'ina ta sha wahalar rayuwa, duk da dai a ƙarshe ta yi nasara. Suka yafi junansu sannan suka koma da zumuncinsu fiye da yadda ma suke yi a baya. Wannan shi ne ƙarshen labarin. Ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku yi mana like, ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.